Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa da ku a Zaki TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Jama'a, barkanmu da wannan wata wato mai alfarma, barkanmu da watan azumin Ramadana, barkanmu da wannan wata mai alfarma, mai falala, mai buɗi. Wato wannan dama ce aka bamu da mu tashi, duk wanda yake da wata matsala, wato wannan an baka dama ne ka tashi kawai ka ɗaga hannu ka yi ibada iya taranka kuma ka roki Allah, insha Allah bukatunka za su biya. Ubangijin Allah ya biya mana bukatunmu wato na alkhairi. To jama'a masu kallon mu, wato wannan kira zan yi da babban murya, wannan kira ne wato wanda yake cikin mahimmanci. Wannan abubuwa ne waɗanda suke ta kashe mutane, suna sa mutane cikin matsaloli, suna sa mutane cikin tashin hankali. Da fatan za ku bani hankalinku, ku tattara hankalinku, ku miƙa mu. Wannan kira da zan yi na yau kira ne akan wannan wata wato mai alfarma. Zan fara ne bayani guda biyu na taho da shi wato a cikin wannan wata. Zan fara magana akan irin fina-finan da muke kallo, sannan kuma zan yi kira akan wato yadda ya kamata a yi buɗe baki. Da farko, wannan watan azumin Ramadana, kamar yadda kowa ya sani, wata ne mai alfarma, wata ne wato mai bamu dama duka bukatunmu za mu iya baje shi, mu yi roƙo da babban murya sannan kuma da babban koko. To amma wasu mu da yawa muna samun matsaloli saboda wasu suna da yawan jin azumi kuma suna dan samun wuri suna zama, zai ga mutum ya ce kai bari in yi kallo kawai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Eh, kallon ba wai an ce kada kai kallo bane, ko ba wai an ce kada ke kallo bane, amma ya kamata ki san irin fina-finan da zaki kalla a wannan wata, ko kuma kai ma namiji ka san irin fina-finan da zaka kalla a wannan wata, saboda akwai irin abubuwan da zaka gani a fim da yawa wanda zai iya gurgunta maka azumi. Da Allah mu yi ƙoƙari mu kare. Idan zaka kalli fim, ka kalli fim wato wanda yake bai ɗauki irin wasu shafe-shafe, wasu rungume-rungume, ko kuma a'a matan wannan fina-finai su dinga sa kayan banza ba. Akwai fina-finai da yawa kamar fina-finai haka na bada dariya, kamar ko fina-finai haka na rawa, akwai ma fina-finai da na Larabawa wanda su fina-finai ne kawai akan azumi ko kuma akan tarihi. To irin wa'annan fina-finai shine ya kamata mutum ya kalla. Idan kuma kai ma abucin wato jin wa'azi ne, ga wa'azi nan kala-kala, ga karatun Alkur'ani nan zaka iya sa a wayanka, za kuma ka iya ma idan kana da satellite zaka iya kai ta ji satellite. To amma a wannan wata dai ya fi muhimmancin ka wato saurari wa'azi da karatun Alkur'ani. Amma ba kowa bane yake yin haka, wani yana iya saurari karatu na minti 30 ko na awa 1 sai kuma ya ci gaba da kallon fina-finai. Kowa yana da irin tsarin da yake. To ubangijin Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya biya mana bukatun mu wato na alkhairi, amma da Allah mu kula. Sai kuma bayani na biyu, wato bayani na biyu shine akan shan ruwa. Wannan abu ne mai mahimmanci saboda idan har kana wannan tsarin ya kamata ka daina shi ka dawo tsari daidai. Dan abu ne wato wanda yana kisa, yana kuma lalata rayuwa. Dan idan ka kasance baka da lafiya, lafiya wato uwar jiki babu mai fushi da ita. Kuma idan ka kasance wato babu ƙarfi a jikinka, garkuwar jikinka ya kakkare, kaga kana cikin matsala, ka sa ƴan uwanka a matsala da tashin hankali. Da fatan za ku bani hankalin ku. A duk lokacin da aka kira sallah, wato lokacin buɗe baki yayi, za a sha ruwa. Na farkon abin da ya kamata ka samu shine dabino. Bayan wannan ka tabbatar da cewa idan baka samu dabino ko lemu ba, duk wani abin da zai shiga bakinka ka tabbatar da cewa abu ne mai zafi, ba abu bane mai sanyi. Ka nemi kunu ko kuma ka nemi shayi ka sha. Kada ka kuskura ka sha ruwa mai sanyi ko su lemon kwalba masu sanyi, su zoɓo, su kunun aya, wannan illa kake wa kanka, saboda wa'annan abubuwan suna lalata hanta. Likitoci sun yi kira a kai. Ku tabbatar da cewa kun sha abu mai zafi lokacin da aka yi buɗe baki, kada ku sha abu mai sanyi. Abu mai sanyi yana lalata hanta bayan ka yi azumi, ka wuni da yunwa, sannan ka zo ka ɗauki abu mai sanyi ka sa, yana lalata hanta. Babu kuma wanda yake so hanta shi ta lalace. Saboda haka zaka iya ka sha kununka ko ka ci kosanka ka yi waye, an jima kamar da minti 30 bayan wannan zafin ya tada wannan kayan cikinka a bacci, kana iya ka nemi abu mai sanyi ka sha. Amma ku daina shan abu mai sanyi saboda yana kawo illa. Likitoci na kira da babban murya akan wannan abu. Da fatan kun bani hankalinku kuma za ku kwatanta, za ku kare, domin lafiya uwar jiki babu mai fushi da ita. Hafsat Zaki sunana, kuma anan zan dasa aya insha Allah.